So idan ka duba nan, zaka ga ga $2 na nan an bani. Sannan kuma idan kuka duba nan, za ku ga wasu amount nan. So ta haka zaka dinga samun kuɗi. Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka, Hussein Alkhairi Tech. Kamar yadda muka yi bidiyon da ya gabata akan yadda ake download na kowane kalar bidiyo a cikin Facebook ya zo cikin gallery ɗin wayanka ba tare da ka sha wata wahala ba. Yau kuma insha Allah mun kawo wani bidiyo na wani platform, ko kuma in ce wani website na samun $2 da ka yi sign up, za su baka $2 kai tsaye, sannan kuma za su baka ₦2,000 free ba tare da ka sha wata wahala ba. So wannan gaskiya yana da matuƙar muhimmanci, kar kai wasa da wannan application domin ana samun alkhairi a cikinsa. So ba tare da bata lokaci ba, idan wannan ne farkon shigowarka a cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar like akan wannan bidiyo, sannan ka danna mana alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. So ku duba description na wannan bidiyo, sannan kuma ku duba comment section, zan ajiye link na wannan application ɗin. Kana dannawa directly zai kai ka inda za ka yi downloading ɗin shi. So bayan ka yi downloading application ɗin, kai tsaye sai ka shiga nan gurin domin haka ka buɗe shi kamar haka. Kana buɗe shi, kai tsaye zai nuna maka ka zaɓi language ɗin da kake son yin amfani da shi. Bayan ka zaɓi English, sai ka taɓa alamar get start ɗin nan. Kana taɓa get start, sai ka ƙara taɓa alamar next ɗin nan kamar yadda kuke gani haka. Sannan sai ka ƙara taɓa alamar get start. Kana taɓa alamar get start, a nan za ka rubuta email ɗinka kamar haka yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, bayan an buƙaci ka sa email ɗinka, ka sa shi kamar haka, sai ka taɓa alamar continue. Kana taɓa alamar continue, kai tsaye zai nuna maka wani guri haka, "Slide to complete the puzzle." So abin da ake buƙata, wannan ɗan abin da kuke gani yayi kibiya, yayi arrow, yayi haka, to shine zaka taɓa ka dangwala shi haka. Idan ka dangwala shi, za ku ga akwai kwafi ɗinsa. Idan ka sa shi haka yayi daidai, sai ka sake shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yayi daidai, shi yasa na sake shi. Idan baka saita shi yayi daidai ba, za su yi ta ce maka "Please try again later." Za ka yi ta gwadawa har sai wannan abin da aka baka yayi daidai da abu na gaba da ya kama da shi. So bayan ka gama, sai ka za su ce maka "You have got mail." Sun tura maka link kenan ta mail ɗinka. Sai ka tafi zuwa email ɗinka, sai ka taɓa wannan alamar. Kana taɓa alamar open Gmail, kana taɓawa directly zaka ga akwai link da suka turo maka wanda zaka yi verification. Bayan ka gama, sai ka zo ka taɓa alamar verification kamar haka, verify your. Kai tsaye za ku ga bayan na buɗe mail ɗin, wani ɗan alama ya fito, "Problem with your email", ma'ana email ɗina yana da matsala sakamakon na riga na buɗe shi ɗazu, kuma ba a buɗewa a waya ɗaya so biyu. So kai tunda baka buɗe ba, directly zai buɗe kai tsaye ya nuna maka inda zaka sa username da password ɗinka da sauran abubuwan da ya kamata ka sa. So ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye kana gamawa zai nuno maka ciki kamar haka. Bara na yi login. Sakamakon ni already na yi amfani da wancan email ɗin nawa, sai na ƙara sa shi. Za ku ga ya ɗan ban matsala, bai wuce kai tsaye ba, saboda ba a bawa damar mutum ya yi amfani da email guda biyu ko kuma email guda biyu ko fiye da haka a waya guda ɗaya ba. Ma'ana ka buɗe account fiye da guda ɗaya a cikin waya ɗaya, ba su ba da dama ba. Shi yasa kai tsaye bai wuce ba. Idan ya wuce kai tsaye, zaka ga ya nuno maka inda zaka sa username ɗinka da password. Kana sawa, kai tsaye zai nuna maka cikin dashboard ɗin wannan application ɗin kamar haka. Sannan kuma na ce ma kana yin register za su baka $2 kyauta, sannan kuma da ₦2,000 a cikin wannan application ɗin. Kar kai wasa da wannan dama domin ana samun alkhairi a cikin wannan application ɗin ba tare da ka sha wata wahala ba. So idan ka duba nan, zaka ga ga $2 na nan an bani. Sannan kuma idan kuka duba nan, za ku ga wasu amount nan. So ta haka zaka dinga samun kuɗi cikin wannan application ɗin kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba. So idan wannan ne farkon shigowar ka, kar ka manta ka danna mana alamar like. Hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin ayyuka.
Tell me.